أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين البشير النذير السراج المنير وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'ummar duniya, muku ta titiɓiri al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau titiɓiri ya bayyana duniya, ya bayyana al'ummar duniya cewa shi ɗan ƙalaƙato ne. Ya bayyana ƙarar cewa shi ɗan ƙalaƙato ne. Domin Fadilatu Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya ya kare shi, ya ƙalubalance su cewa su 'yan ƙalaƙato ba sa zaɓe, ba sa jefa ƙuri'a. Idan kuma suna yi, to su kawo ayar da ta ce a yi zaɓe, a jefa ƙuri'a. Ba kama sunansa aka yi ba, ci aka yi ku 'yan ƙalaƙato, carab sai titiɓiri ya ɗauka. Kenan ya bayyana duniya cewa shi ɗin ɗan ƙalaƙato ne. Abu na farko kenan. Abu na biyu, abin takaici, abin ban dariya, abin ban mamaki. Shi illar duk wanda bai karatu a gaban malamai ba, ya zama ɗan ɗauki ɗora, to dole za ka same shi da bankaura da shirme da jahilci. Ya tafi laliban hadisin da ya hana a yi zaɓe, sai ya tafi kan wannan hadisin da na buɗe muku, hadisin da yake cikin Sahih Bukhari, hadisi na 7144. Wannan lamba ita ya faɗa. Ya karanto isnadi wai da nufin zai bayyana wa duniya inda hadisi ice kar a jefa ƙuri'a, kar a yi zaɓe, saboda ya ƙalubalanci Muhammad Kabir Haruna Gombe cewar to kuma masu bin hadisi, to hadisi ma ya hana ku yin zaɓe, ya hana ku jefa ƙuri'a. Sai ya kawo wannan hadisin, amma ku tsaya ku gani. Ya kawo hadisin da isnadinsa tiryan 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 hakkan Abdurrahman bin ibn Samura qala, ya ce qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya Abdurrahman bin Samura, la tas'alil imara. Ya kai Abdurrahman dan Samura, kar ka tambayi shugabanci, kar ka nemi shugabanci. To tambaya a nan, shin wannan hadisin yana magana ne akan neman shugabanci ko tsayawa takara, ko yana magana ne akan jefa ƙuri'a, yin zaɓe? Kai da aka ƙalubalanta kan jefa ƙuri'a, yin zaɓe, ka tafi ka je ka lalubo abin da yake magana akan tsayawa takara da neman shugabanci. Abu na biyu da yake bayyana jahilcinsa a nan, ya duba fata a kai, ya Abdurrahman bin Samura, la tas'alil imara. Shin wannan damirin damiri ne na mukhatab, ko kuwa a ce ya Abdurrahman, ya kai Abdurrahman ɗan Samura, la tas'ali aka ce fa? Da ce aka yi la tas'alu al'imara, sai a ce to da dukkan sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, ko a ce da dukkan musulmi yake, ko da dukkan muminai yake. Amma yana magana da Abdurrahman ɗan Samura, ya ce ya Abdurrahman bin Samura, ya kai Abdurrahman ɗan Samura, la tas'alil imara, karka nemi shugabanci, karka tambayi shugabanci. Wannan fa damir ne na mukhatab, na abokin magana. Yana magana, Annabi sallallahu alaihi yana magana ne shi da Abdurrahman ɗan Samura. To amma shi jahili bai san ma me zai yayi mu ba, sai je yayi mu abin da tuhumar da aka yi masa daban, ƙalubalen da aka yi masa daban, amsar da izo yake bayarwa daban. Gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu, wai sai ce wai su a ƙur'ani suna da hujjar da ta ce a jefa ƙuri'a a yi zaɓe. Da ya tashi sai i kawo ƙissa ta labarin gaibi da Allah subhanahu wata'ala yake ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama cikin Alƙur'ani, na ƙissan na Maryam alaihi salam.
Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi cewa zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim iz yahtasimun. Wannan ayar sai titibiri sai ce wai wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum, wai lokacin da suke jefa alƙalmansu, ayyuhum yakfulu Maryam, waye a cikin su zai jibinci Maryam alaihi salam. Sai ce to ai kaga nan zaɓe kenan, wai hujjar yin zaɓe ce. Ya manta nan fa ba fa umarni ba ne, a'a labari ne, kissa ce ake ba Annabi sallallahu alaihi labari, abubuwan da baka san su ba, boyayyun abubuwa na gaibi waɗanda baka zo ba lokacin da aka yi su. Annabi Allah subhanahu wataala yake baka labarin yanda abin ya faru. Yace zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaika, wannan yana cikin labarin gaibi da muke zantar da kai shi, muke maka wahayinsa. Sai Allah ya ce da shi wa ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum, ai lokacin da suke jefa alƙalman su baka tare da su. Ayyuhum yakfulu Maryam, waye zai jibinci lamarin Maryam? Sai Allah ya ce da shi wa ma kunta ladaihim iz yahtasimun, sanda suke husuma suke jayayya baka tare da su. Kenan husuma da Allah ya kira wa ma kunta ladaihim iz yahtasimun ita ce zaɓe, ita ce jefa ƙuri'a. In ba da ƙiƙi ba zai kawo wannan? Ana batun labarin gaibi da ake ba Annabi sallallahu alaihi labarinsa, kai kuma ka ɗauko shi ka ce shi ake nufi da zaɓe da jefa ƙuri'a. Bayan wannan sai ya kawo isar Annabi Yusuf da Allah ta'ala yake cewa wa qala al-maliku ituni bihi astakhlisu li nafsi falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina makinun amin qala ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun alim. Wai ij'alni ala khaza'in al-ard, ai nan ma hujja ce ta yin zaɓe. Kenan yana so ice Annabi Yusuf takara aka zaɓe shi. Nan ma kwata-kwata ba batun yin zaɓe ba ne, batu ne na neman shugabanci, inda malamai suke kawo ayar. Ba ma batun jefa ƙuri'a ba ne. Idan ka ce Annabi Yusuf takara yi, to da shi da suka yi takarar? Gaya mana sunayensu, jawo ayar, jawo ayar, gaya mana sunayen abokan takararsa. Ij'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. Kana so ka ci anan ana nufin takara kenan? Da shi da suka takarar, ja mana ayar. Ana tuhumar ku ne ku kawo ayar da ta ce a dangwala ƙuri'a a yi zaɓe idan kun ce kuna yi. Duka tafi kake wannan kama kaman da bankaurar. Wannan ana yi ne don masu neman fahimta, masu rangwamen fahimta da kuma masu neman gaskiya tsakaninsu da Allah. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata, ya tabbatar da digadiganmu akan daidai. Su kuma 'yan Kala Kato su titiɓiri, Allah ta'ala ya shirye su, ya tsare al'umma daga sharrinsu da fitinarsu ya rabbal alamin. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.